أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki na ɗaya daga cikin surorin Alkur'ani mai girma, wadda muke gabatar muku da fasarsarinsu a jere. Mun gabatar da fassarar Suratul Hijr, yau kuma za mu ba da bayani akan fassarar Suratul Nahali, a surar da take bayani akan ƙudan zuma da kuma falalar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye na magani da yake cikin zuma. A yau za mu yi bayani akan Suratul Nahali insha Allah. Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya yi mafarkin Suratul Nahali, ita Suratul Nahali tana nuni ne zuwa ga alamar samun arziki da ni'ima daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'ana, idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Nahali ko ana karanta masa, ko kuma dai misali ya yi mafarkin ya ga ana karantawa, ko kuma ya ganta ya buɗo ta a cikin Alƙur'ani, to wannan mafarki na Suratul Nahali mafarki ne da yake ba da bayanin alamar samun arziki da kuma ni'ima a cikin rayuwa. Don haka malamai suka ce a gani ko karatu na Suratul Nahali a mafarki yana nuni da cewa mutum zai samu arziki mai yawa da kuma ni'imomi daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma zai iya zama samun sauƙi a rayuwa ko ƙarin alheri a dukiya da rayuwa. Don haka mutumin da ya mafarkin Suratul Nahali, kamar yadda muka faɗa, gani ana karantawa ko kuma shi yake karantawa ko ya buɗo ta Alƙur'ani, to wannan mafarki yana nuna zai samu sauƙin rayuwa, sannan kuma in Allah ya yarda alheri zai ƙaru a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce mafarkin Suratul Nahali yana ƙara bayani akan nuni da samun hikima da kuma ilimi. Don haka mutumin da ya yi mafarkin ya ga yana karanta Suratul Nahali ko ana karanta masa, to wannan mafarki yana ba da bayanin samun hikima ne da ilimi. Malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da cewa mutum zai samu hikima da basira da kuma ilimi mai amfani, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayanin ƙudan zuma a ciki. Ƙur'ani ya ce mana: "Wa auha rabbuka ila nahali an ittakizi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rushun." Dan haka ita Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana yayi wa wahayi a ƙudan zuma. Don haka shi ƙudan zuma wani ƙuda ne wanda a cikin ƙudaje da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta ba a samu ƙuda mai basira irin na zuma ba. Shi yasa abin da zumar ma take fitarwa na kashinta, sai wannan kashin zuma ɗin yake zama yana maganin kaifin, yana maganin toshewar ƙwaƙwalwa da damuwa da dukkan matsala. Idan mutum yana shan zuma, to wannan matsala ta rashin basirarsa za ta ragu, sai ya zama yana ƙarin kaifin ƙwaƙwalwa. Shi yasa za mu ga har masu ba da magani ma sau da yawa idan an ba da magani na karatu ko wani abu makamancin haka, za ka ga sun yi magana sun ce mutum ya nemi zuma ya haɗa, saboda ita kanta zuma ɗin kawai ɗinta tana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, tana ƙara basira. Sannan kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da bayanin cewa ƙudan zuma ɗin, shi zuma ɗin yana zama, wato zuma ɗin tana zama waraka ga jinyace-jinyace da suke damun mutane. To kuma za mu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce mata summa kuli min kulli thamarati. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa ƙudan zuma umarni da ta dinga cin dukkan 'ya'yan itatuwa na bishiyoyi. To wannan abin da zuma take ci na 'ya'yan bishiya, to itatuwa ne mabambanta, shi yasa a jikin itatuwan takan samo magunguna kala-kala. To sai zama duk wanda ya sha zuma, to sai zama in Allah ya yarda, Allah Subhanahu wa Ta'ala Zai warkar da shi daga wata jinya da yake fama da ita. Don haka shi mafarkin a Suratun Nahal yana bayanin samun ƙarin basira ne da ƙarin hikima da kuma samun ilimi mai yawa. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin Suratun Nahali, ana iya ɗaukar sa a matsayin alamar cewa Allah zai buɗe maka fahimta. Idan kai ɗin mutum ne da kake da fama da toshewar ƙwaƙwalwa a layin karatu, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai baka kaifin ƙwaƙwalwa, zai baka basira. Sannan gaba ta uku da ke ƙarƙashin mafarkin Suratun Nahali, yana ba da bayanin lafiya da waraka ga mai jinya, mai fama da jinya. Idan ya yi mafarkin yana karanta Suratun Nahali, alama ce ta cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai warkar da shi daga jinyar da yake fama da ita. Malamai suka ce a wasu fassarori, mafarkin yana nuni da samun lafiya ko waraka daga wata cuta, domin surar tana ambaton magani, kamar zuma tana ambaton magani. To wannan mafarki shi yasa idan har mutum ya ga yana karanta Suratun Nahali, aka ce Allah Subhanahu wa Ta'ala zai bashi lafiya idan marar lafiya ne. Sannan gaba ta huɗu da su mafarkin Suratun Nahali yake magana a kai, shari'a da tsoron Allah. Idan har mutum ya yi mafarkin Suratun Nahali, to yana ba da bayanin shari'a da tsoron Allah. Malamai suka ce mafarkin yana nuna cewa mutum yana kan hanya madaidaiciya ko kuma zai samu shiriya da kusanci da Allah. Don haka shi ma wannan mafarki ne mai kyau, mafarki ne wanda yake kunshe da alkhairi mai yawa. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratun Nahali ko ana karanta masa ko ya ganta, mafarkin yana iya zama a kira ne gare ka kai mai mafarki da ka ƙara tsayuwa da ibada a cikin rayuwarka. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana so ka dage kai ta ibada, ka zama mutumin kirki wanda kake ta neman kusanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gaba ta biyar da take ƙarƙashin mafarkin Suratun Nahali, nasara da ɗaukaka. Duk wanda ya yi mafarkin yana karanta Suratun Nahali ko ana karanta masa ko ya ganta a rubuce, to idan mutum ne mai neman ɗaukaka ko sanuwa ko ci gaban rayuwa, ko mutum ne da yake gwagwarmaya, to in Allah ya yarda wannan mafarki yana masa albishir ne da samun waraka da biyan buƙata da ci gaban da yake nema. Malamai suka ce mafarkin zai iya nuna cewa za ka samu nasara a rayuwa da kuma ɗaukaka a tsakanin mutane. Don haka mafarki ne mai kyau ga duk wanda ya yi shi. Don haka shawara da za a ba wa wanda ya mafarkin Suratun Nahali, ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, musamman Suratun Nahali ɗin. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai biya ma wannan buƙata da ka sa wa gaba. Sannan kuma ka yawaita godiya da ni'imomin Allah Subhanahu wa Ta'ala, don ni'imar da Allah ya maka ana so ka yawaita godiya gare ta. Sannan kuma ka yi addu'a Allah ya tabbatar da alherin da mafarkin nan ke kunshe da shi. Don haka mutum ya yi mafarkin Suratun Nahali, ga irin shawarwarin da malamai suka ce a dinga bashi don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika masa wannan buri da ya yi mafarki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta kuma da comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.